Salamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma, mama?
Shashanci mana. Yanzu na Ruma Sa'u ta min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki ya kama miki hotel.
Abuja kuma, mama?
Ashe dama 'yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta yi miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa maka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da bata yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama, ƙarya take min. Ƙarya take min. Ya za ki da abin da ta faɗa miki? Mama, kowa sanin halina. Kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama, ƙarya take yi min. In san ba na yi miki ƙarya ba zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To naji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Mama, wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi. Ki je gidan, ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki in ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar. Kar ki ƙara zuwa gidan nan ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu na Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai? Ai ku manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma kuma ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce mai Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena mu hankali kenan.
To bari, za ta zo ta same.
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka, ba da ƙawaye na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je. Zan sa wani su ticket da sunan ki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri mai magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay. Hello? Aunty Liba. Mama ta kirawo ki? Aunty Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake, ba haka bane.
Na'am, Jabir, kana ina?
Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi, Anti Liba. Don Allah Anti Liba, ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport, ya siya min ticket. Anti Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma wayar a kashe. Ta kashe wayar. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya ba ne ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da ke ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki, idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ci.
Wannan fa na ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so, ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi na ga macece ya tashi?
Ka dala malaka mutu.
Yau ga ɗan iskar dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.
Sagir!
Ya ke?
To a nan ne yau ka fake ko?
Wani abokina ne nan nake dan na ina ta nokin ne, to kuma na kira shi a waya ma bai ansa ba.
Wataƙila is busy ne shi yasa, in ma da gasken kake.
Ban gane inda gaske nake ba. Ke kina da matsala wallahi.
Kai ne kana da matsala. Din na tabbata wallahi wata ce ka kawo a wannan room 102 ɗin.
Ina kwankwasa ne, ina neman mutum ne ban na kwankwasa na kwankwasa ba an samu ba, kawai na bari. Ke kin sai ki dinga abu kamar wata abin nan. Me?
Wataƙila wanda ka zo ne ma bai baya nan ne ko kuma is busy. Din ni wallahi ba yadda na da wannan abin da wannan magana naka, ni dai ban yadda da shi ba.
Ke kin ga da Allah ki.
Ya lafiya kuwa?
Ka san ɗazu na tafi Cinderella.
Yes.
Ajiye bakin oga. Ka san wa na gani kuwa? Ka san Fatima na gani da saurayinta.
Eh?
Sun shigo za su kama hotel su iskanci a ciki.
Fatima. A gaskiya ina da ja.
Zan maka wannan uzurin saboda na san kai kanka za ka yi tunanin ba ita bace, amma wallahi Fatima na gani. Ita ce da ita da wani sun shiga za su je su yi iskanci. Ido na idanta.
Abin da ya ɗaure min kai, to ya ce da ta ganka?
A'a, ai na biyo su kafin suna shiga lifta na shigo sai suka shige. Sai na zagaya, kafin in zagaya sun shige ɗaki.
Ka san mai Sagir, ni na so a ce ka ganta ne ido da ido, domin wallahi ba mamaki abin da kake tunani ma ba shi ba ne.
Please, akwai wani gaye namu da ya kama ɗaki a nan 102. Dala shi kadai ne ya zo ko dai da wata?
Jennifer, amma kin san is against the rules ba, bai kamata in gaya miki wannan abun ba.
Okay.
Kina da problem wallahi.
Eh, ai ni ce problem yanzu na, amma idan naka ya taso ni ce zan zama to solution.
Ke na ji tsaya. Me sunan shi?
Sagiru Shehu.
Sagir Shehu. Kai. Wanda ya kama wannan ɗakin ba Bahaushe bane gaskiya. Dan ni ba Bahaushe bane, dan ina jin kamar Inyamuri ne ba.
Ko kuma sawa ya zuwa kama ɗakin ba?
Eh to, zai iya yiwuwa hakan.
Wannan mutumin yana raina ma kawana hankali. Yana claiming cewa shi clean ne, amma yau sai na kama shi.
Jennifer kenan, ko kike da problem da yawa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sannu dai.
Sannu ya gida.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah na zo neman Yusuf ne.
Wallahi Yusuf bayanan ya fita, amma lafiya? Ni abokinsa ne.
Ok, Kabir ko eh kuwa tabbas ya taɓa bani labarin ka a baya. Kabir, na zo neman Yusuf ne. Magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
To amma ki kira shi a waya mana.
Ina kiran shi a waya har tsawon kwana 5 kenan baya ɗaukan wayata. Shi yasa na taso na zo nan wajen saboda in samu yi magana da shi.
Amma kika sani ko aiki yake, ba sai ki bari ki kira shi later ba?
Ya zama dole kuwa sai na haɗu da shi saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
In dai haka ne baya son haɗuwa da ke, kin ga ba abin da zan iya yi akai.
Da Allah ka bani minti 10, ina son za mu yi magana da kai.
To ina sauraron ki.
Kabir, ciki nake ɗauke da shi na Yusuf. Kaga ko abin da ya kawo yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni.
Wannan wasa ke, Yusuf ba zai taɓa aikata haka ba.
Ta ya za a ce wasa nake? Ko so kake in nuna maka video evidence ɗin abin da ya faru ne da?
A'a, ba za a yi haka ba.
Idan har yana da ja, na yadda mu haɗu da ni da shi a kotu.
A tsaya mana, ya za ki tafi?
To ai ka riga da ka ce min kana busy. Kaga kuwa sai in je in bi ta hanyar da ba zai so ba.
Hello Yusuf.
Na'am Kabiru, ya kai?
Dama wata yarinya ta zo yanzu tana neman ka.
Me sunanta wai?
A'a, ban tambayi sunanta ba, domin al'amarin da ta zo da shi yarin jayi tunanina.
Wace irin magana kenan?
Ta ce mun tana ɗauke da cikinka.
Ciki kuma? Kai fa wallahi matsala ta da kai ka cika wasa wallahi.
Wallahi Yusuf ba da wasa nake ba. Wallahi tallahi yanzu ta tafi.
Kaga maza ka bi ta dan Allah ka sa 'yan sanda su kama ta.
Haba, ya za a yi sa a kama ta? Ai wannan abu ne wanda ya dace a bi shi a sannu.
Kai yanzu haka yadda cewa zan iya wata ciki? Kowace ce ita ka bi ta ka sa a kama ta.
Okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti Liba. Anti Liba.
Fatima.
Anti Liba, ya kuka yi?
Bayan mun gama waya da ke, kin ce min za ki shiga jirgi. Sai ga Umma ta kira ni. Tana kira na ta ce min kin ƙaraso? Sai ƙarya ne mata na ce mata ni ina kasuwa, amma zan kira mai gadi in ji. Idan kin ƙaraso zan sake kiranta in gaya mata. Bayan mintuna kaɗan sai na kira ta, sai na ce mata ai mai gadi ya ce kin zo. Amma ni tunda ba na gida idan na dawo zan kira ta haɗa ki da ita. Yanzu bari in kira ta.
Na Umma. To gata.
Assalamu alaikum.
Fatima, ina jin ke da Lubabatu. Kun manta da cewa ni na haife ku ko? To ai daga lokacin da muka yi waya zuwa yanzu ya isa a ce kin shigo jirgi daga Abuja zuwa Kano yanzu.
Ta gano daga Abuja nake.
A garin yaya?
Abin da ta ce min kenan daga lokacin da muka yi magana da ita zuwa yanzu. Zan iya hawa jirgin sama daga Abuja zuwa Kano.
Abin da nake gudu kenan. Dan na san duk wayenmu Umma za ta iya gano abin da ake ciki.
Yanzu to Anti ba me abin yi?
Kin ga ba za a rasa ba. Dan da dai ai canka ta yi. Ba ganin ki ta yi ba. Kuma ba wani ne ya ganki ya gaya mata cewa ya kasan da kika hau jirgin sama ba.
Amma gaskiya Ruma tsinanniya ce.
Ke kuma shashasha ba? Idan ba haka ba me ya kai ki ɗaukan kuɗi an baki 250,000 ki ɗauka ki danƙa mata a hannu. To gashi ta karɓe kuɗin ta kuma jefa ki cikin bala'i.
Ban ta san za a yi haka ba, Anti ba. Ban taɓa tunanin Ruma za ta iya min haka ba.
To yanzu dai gashi ta miki.
Yanzu ya me kike ganin za a yi? Me kike tunanin za a yi a kai?
Mafita guda ɗaya ne. Kawai tafiya birnin kudu ya kama mu. Weekend ɗin nan kawai mu shirya. Zan kawo baban Aiman idan ya dawo sai mu shirya mu je. Shi ne kawai mafita.
Anti ba, gaskiya zan kira Suleiman na gaya mishi gaskiya abin da ke faruwa.
Me? Kar ki soma. Domin kina canja wannan maganar to sha za a ce dama baki da gaskiya. Ai ki tsaya a haka kawai. Baki je Abuja ba baki je ba.
Salamu alaikum. Eh, na ƙaraso. Ta yadda ba. Ta ce jirgin sama na hau. Shikenan sai ka zo. Ya ce ranar Lahadi zai zo.
To ya zo ya me? Me zai miki idan ya zo? Kin ga, ni fa bana son wata magana da ta ƙara bullowa daga wannan ɓangaren. Kwata-kwata bana son ji bana son gani.
Yaushe za mu tafi birnin Kudu?
Na yi mamakin da kika iya zuwa kika haɗa ido da ni a cikin abin da bai fi kwana ɗaya ba da cin amana ta da kika yi. Lalle ke tabbatacciyar mara kunya ce.
Ke kuma tabbatacciyar mara hankali ba?
Da gaske ne Fatima, na yarda cewar bani da hankali tunda na iya ɗaukan amana ta na baki, na tabbata cewar bani da hankali. Amma yanzu kin koya min hankali. Ashe ba kowace lumbu-lumbu bace mumina?
Wannan ai siffar ki ce. A sa hijab da niqab a fita amma sai an nuna surar jiki gabaki ɗaya kafin a
Eh ƙwarai kuwa, saboda na isa mace ce kuma ina da abin nunawa shi yasa.
Tunda kin san kin kai mace, dan me zaki zargi na ƙwace miki saurayi tunda bani da abin nunawa?
Ke kika san hanyoyin da kike bi.
Ke dai kawai kice kin gaza.
Ƙarya kike yi, tsabagen iya haɗa munafurci ne kawai da kika gada.
Allah ne matsacin ki bani guri sha sha sha.